To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar yadda muke tattaunawa a wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 28 ga watan 10 shekara ta 2023. Muna tattaunawa da 'yan damben da suka shigo wannan gari na Maraban Nyanya domin fafata dambe gobe Ladi a wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023 domin ajin da za a fafata na Wazirin Labaran Ɗan Gwamba. To a wannan lokaci mun ƙara karo da waɗansu 'yan dambe da suka shigo, shine shagon wato autan Sanin Gidan Ɗan Kande daga ɓangaren Jamus da kuma wato Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus shi ma. To bara mu fara da autan Sanin Gidan Ɗan Kande da kafin mu je kan shi Bahagon Autan Mamman. Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, barkanka da shigowa.
Barka dai.
Aka buɗe murya.
Barka dai.
Eh, Bahagon Autan Mamman, barkanka da shigowa.
Barka dai.
To bara mu fara da shi autan Sanin Gidan. Autan Sanin Gidan Kande, ka shigo garin Maraban Nyanya. Me ya kawo ka?
Dambe.
Ga shi gobe Ladi kuma za a fafata dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma dambe ne wanda yana haɗa 'yan kallo da masu alheri gaba ɗaya a wannan gida. Wa ka shigo da fushinsa a dambe?
Haba, ni wani ne na ji ana wai wani na Aisha, na Aisha, haba ni a kalar damben wannan ma kai. Allah dai ya ba mu sa'a da rabo kawai kai ni ko Ina gaya ma ni kaina ko yanzu an yana yi ina yi Allah.
Wato kai ma dai ka duro domin sa. Allah.
Allah ina gaya ma ko yanzu in ya ce yana yi.
Kai ma
Yana yi, eh mana a shirye nake ko da yaushe ma ni cikin shiri na nake.
Bara mu je kan Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman, ka shigo Maraba kai ma domin fafata dambe. Kai kuma wa ka shigo da shi? Na ga wuta kowa ce a autan wannan autan na Aishan kamar ya tsokale muku ido fa.
Wani tsokane ido ya mana mu. Wannan ai bai kaɗan damben da za a ce za mu yi mai ko taro ko wani abu makamancin haka. Saboda ɗan dambe da gudu ai ba ɗan dambe ba ne ba.
Wato gudu yake.
To na ji labari kuma na zo ne in gani. Na san ma hakan ne.
Akwai 'yan dambe da yawa a wannan gida. Gobe autan na Aisha yana da damben gasa tsakaninsa da Usu Shagon Inda. Ya kake kallo, wa kake shirin kudu da kuma gurmaɗa, wa kake tunanin zaka fafata da? Akwai irin su shagon na Aisha ɗin, akwai irin su garkuwan kurma, akwai irin su shagon Basiru, duk ga su nan gurmaɗa. Wa kake tunanin zaka damƙe?
Haba ni Mu wa iyalan Mamman ne, faɗa ko dambe ko mu kwana bayan kanta.
Kai ciki da shi.
Dambe ko da wa ya kama muna yi. Ba sai mun tsaya mun zaɓa ba ko wani abu.
Wato duk wanda ya kama, wanda ya ga dama dama ya kama kenan.
Eh, ba ƙarya ba ne ba, wannan magana taka haka take.
To bara mu ƙara komawa kan shi autan Sanin Gidan.
Muna yi.
Autan Sanin Gidan Kande shi rawa wato autan na Aisha yana dambe gobe Ladi na kuɗi. Kuma akwai 'yan dambe a wannan gida gurmaɗa. Akwai kudawan dambe duka. Wa kake tunanin? Bara mu je kan kudawan dambe, akwai 'yan dambe irin su Boloko, akwai 'yan dambe dai ga su nan da yawa a kudu. Akwai kuma gurmaɗa irin su shagon na Aisha ɗin, akwai irin su shagon Basiru, akwai irin su garkuwan kurma duka. Wa kake tunanin za ka yi ciki da shi a gobe?
Ai ina gaya ma duk wagga dama ya ga dama ya kama wagar wagar kawai kowa ya buɗe idonsa. Ba mu zaɓen dambe mu kawai da mun hito kawai kamawa muke yi duk su shirya. Duk me yi muna yi mu haka take, dambe ya kawo mu ba zama muka.
Wato kana ganin duk wanda ya ga dama dama ya kama kenan?
Haka ma magana ta take, ba zama muka zo ba, dambe muka zo, mai shiri ma ya shirya.
Eh, autan Sanin Gidan Ɗan Kande, a damben da kake yi na san kana dambe sosai. Kuma a wannan gari na Maraban Nyanya da Allah ya kawo ka, na san ƙila yau Asabar da yamma ko kana tunanin za ka yi mana ciki da shi autan na Aisha ne ko in ce za ka yi ciki da shi?
In Allah ya so ya yarda da ya bani dambe daraja annabi ni kuma sai na ban maku shi nan wuri.
Allah auta.
In Allah ya so ya yarda. Ga ni fa ga Bahagon Auta. Ga kuma wannan yaron 'yan mage ga corona, to ya zai yi da mu kai ko su sai dai su yi haƙuri har yaran nashi Allah.
To masu kallo, kai tsaye kenan muke tattauna da waɗannan 'yan dambe da suka shigo garin Maraban Nyanya, autan Sanin Gidan Ɗan Kande daga ɓangaren Jamus da kuma ɗan Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus. Ɗan Bahagon Autan Mamman, na san yau Asabar akwai damben yamma. Wa kake tunanin za ka ɗan yi ciki da za ka ɗan karya da shi ne kafin gobe Ladi?
Ita kura in tana jin yunwa ai ko me ya faɗi gabanta ai abinci ne. Ita dai burinta ai ta ci ta ƙoshi. To in ba ta ƙoshi ba wa za ta kama, mutuwa za ta yi koko?
To kana ganin kenan akwai wanda kake tunanin za ka ɗan yi gaba da shi?
Ai ko da wa ta kama, Allah dai ya ba mu sa'a rabo mai amfani. Ko da waye ma a haɗa.
Misali shi bara mu ce shi mai gidan Autan na Aisha. Shi ne shagon na Aisha ɗin kenan. Kana tunanin za ka ɗan karya da shi ko shi Autan na Aisha zai ɗan ji haushi ya kawo maka gari?
A hakan take, ba ƙarya. Tafiya A in sha Allahu.
Za ka ɗan karya da shi kenan. To masu kallo, kai tsaye kenan muke tattauna da waɗannan 'yan dambe. Bara mu koma kan shi Autan Sanin Gidan ɗan Kande. A wannan tattauna tamu, na ga kwana biyu ma gaba ɗaya ka ɓoye, ko kai ma damben ƙauyen ka koma ne? Ba a ganin ka a yanar gizo, ba a ganin ka a YouTube, ba a ganin ka a Instagram, ba a ganin ka a Facebook. Gaba ɗaya ka ɓace ɓat, wasu ma da suna cewa ka daina dambe. Me ya faru ne ka ɓace?
Wallahi ba abin da aka yi, kawai muna gida ne mu duka daga ni har Bahagon muna hutawa kawai muka ce to.
Kawai kuna gida kun je kun zauna?
Eh, kawai muka ce to bara mu hito yanzu tunda mun gama.
Garin ku ɗaya ne?
Garinmu ɗaya, unguwarmu guda. Tunda mun gama abubuwan da za mu yi to bara mu hito. Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya ba mu sa'a da rabo.
To yanzu me za ka rufe mana da shi?
To ni abin da zan rufe mana da shi yanzu, Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah ka buɗa ma kowa buɗi na alkhairi. Abin da zan ce kenan, Allah ya sa kuma a tashi lafiya.
Bahagon Autan Mamman, kai ma kwana biyu kwata-kwata ba a jinka. An ce kai ma ka ɓace. Da mutane ma suna tunanin ko ka daina dambe ne ko kuma dai wani ɗan damben ne ya ɗan kora ka kake nema ka aje kari. Ina ka je ka shige ne kai ma?
Ai ba ɓoyewa muka yi, muna gida ne.
'Yan wane gari ne ku?
Mu 'yan Katsina ne.
Kuna gida kuna hutawa kenan.
Muna gida muna hutawa.
Yanzu kun fito da shiri kenan?
In sha Allahu Rabbi muna da yaƙinin don wani wanda ake tunanin wannan in sha Allahu Rabbi baya kaiwa.
Masu kallo, kuna jin tattauna da muke da waɗannan 'yan dambe, Autan Sanin Gidan ɗan Kande daga ɓangaren Jamus da kuma ɗan Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Kudu. Masu kallo, ku ci gaba da bin mu a wannan shiri namu na mu tattauna. Kamar yadda kuka sani, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokacin ma har ya tsakuro masu kallon damben. Mun gode da waɗannan baƙi da suka tattauna. To akwai mai gidanka, na san na ji kana da magana a bakin.
Eh, akwai wani mai gidanmu, mai gida Sani Askawadi. Eh, gaskiya wannan mutumin Allah ya mai albarka.
Shi ne maka alheri kenan.
Sosai, daga ni har Bahagon ya mana abin da ba mu tunani gaskiya, kuma kullum cikin yi yake.
A ina wani gari yake?
Ɗan nan garin Katsina ne, ɗan garinmu ne shi ma, amma baya garin yanzu. Yana mana abin da muke so kuma mun gode, mun gode, Allah ya sa hakan ya fi alheri.
Kaga Bahaushe yana cewa raba yaba kyauta tukuici. To ka ji abin da shi kun ji abin da shi Autan Sanin Gidan ɗan Kande yake faɗa ga mai gidansa da yake masa alheri. To kai kuma me zaka ci daga da naka mai gidan?
Eh, mu masu gidajenmu suna da yawa ne. Saboda wannan da Auta ya faɗa, har ga Allah ɗan halak ne, mutum ne har da rabon mutum. Muna godiya da abin da yake mana, Allah ya saka da alheri, kamar irin su mai gida namu a Lagos, su mai gida Shema, su mai gida Isiya CPS, su Alhaji Nasiru Boy, duk muna ƙara godiya da abin da suke mana, kamar irin su Jamilu, mai gida Jamilu Ɗanbatta, kowa da kowa muna masu fatan alkhairi.
To mun gode masu kallo, wannan shine ƙarshen tattauna tamu da waɗannan 'yan dambe. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara laluba, kuma ku biyo mu a gobe Ladi wanda ya daidai da 29 ga watan 10 domin kallon irin damben da za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya. Masu kallo, sai kun zo, Allah ya kai mu gobe Ladi.